Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, ya shaidawa manema labarai da kuma al'ummar jihar Kano cewa ya rubuta takarda ta gayyata ga kowane sarkin Kano, sarakuna guda biyar, domin su halarci wajen rantsuwarsa da za a yi a ranar 29 ga watan Mayun ɗin da muke ciki, ranar Litinin mai zuwa kenan. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya bayyana haka ne bayan cece-kuce da aka ɗauka a kafafen sada zumunta cewa sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano ya gayyaci tsohon sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, sarki na 14 a masarautar jihar Kano. Inda ake ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin kamar zai yi kwangwamakon baya irin kwangwamakon bayan nan na siyasa da ake yi. Duba da yadda mutane suke ganin waɗancan sarakunan siyasa ce ta kawo su da kuma adawa da ake yi da tsohon sarkin Kano, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu, ganin cewa tsohon sarkin Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya kawo shi. Inda kuma bayan rigimar da ta ɓarke tsakanin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado da tsohon gwamnan Kano, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, hakan ne ya biyo bayan cewa saboda a ƙuntatawa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason aka cire Muhammadu Sanusi na biyu. Domin kuwa naɗa Muhammadu Sanusi na biyu da tsohon gwamnan jihar Kano yayi, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sanya shi farin ciki kuma ya yi murna. Domin kuwa ya ce a cikin abubuwan da suka sa shi farin ciki akwai naɗa Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. To sai dai a gabanin gudanar da rantsuwar ne dai aka tsinkayi takarda ta gayyata da aka kai wa tsohon sarkin Kano, wanda al'ummar jihar Kano suke ganin cewa zai iya dawowa sarautar jihar Kano. Aka aike mai da takardar gayyata cewa ana buƙatar lallai lallai ana roƙon alfarmarsa da ya zo wajen wannan rantsuwa, kuma wannan takarda ta fita ne daga hannun zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida. Sannan kuma bayan ya aike da waccan takarda, Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya shaida wa manema labarai da kuma al'ummar jihar Kano dalilinsa na gayyatar Malam Muhammadu Sanusi na biyun. Sannan kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya bayyana cewa lallai ya gayyaci waɗannan sarakuna guda biyar na jihar Kano domin su zo wannan rantsuwa tashi a ranar 29 ga watan Mayun da muke ciki. Inda kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya bayyana cewa lallai ranar rantsuwarsa za ta kasance rana mafi tarihi ga al'ummar jihar Kano, domin kuwa inda ya karɓi rantsuwa a nan zai fara gudanar da ayyukansa a matsayinsa na gwamnan jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya yi ƙaurin suna da suna Abba PA a zamanin baya, wanda PA ne na tsohon gwamnan jihar Kano, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, duba da biyayyar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yake yi masa, yasa ya tsaye da shi sanata a shekara ta 2015, inda kuma Abba Kabir Yusuf ɗin ya ci nomination, wato ya samu tikitin takarar zama sanata. Sai dai bayan faɗuwa zaɓen cikin gida da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya yi a jam'iyyar APC, yasa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya haƙura ya bawa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso tikitin nashi, domin ya ce ba zai iya ganin Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ba shi da aiki ba, kuma alhalin shine mai gidansa, shi yana da aiki. Don haka Rabi'u Musa Kwankwason ya je ya riƙe waccan kujera ta sanata, domin kuwa zai fi shi kawo wa al'ummar Kano ta tsakiya abubuwan alkhairi. Hakan ne ya sa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bayan dawowa shekara ta 2019, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso bayan ya koma PDP ya tsaida Injiniya Abba Kabir Yusuf bayan kai ruwa ranar da aka yi wajen fitar ɗan takara, ya tsaida Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a tutar jam'iyyar PDP. Sai dai a wancan lokacin ma ana zaton Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin shine ya lashe zaɓe, amma duba da yanayin ƙarfin gwamnati aka murɗe zaɓen aka barwa Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai barin gado. Wanda bayan an yi wannan ne dai kuma aka ƙara cire shi kan kafin a yi wannan zaɓe ne aka cire Muhammadu Sanusi na biyu. Bayan an yi wannan zaɓe aka cire Muhammadu Sanusi na biyu, inda kuma kafin a cire shi aka raba masarautar tashi zuwa gida biyar. Masarautun kuwa da aka raba akwai masarautar Ƙaraye, akwai masarautar Rano, sannan kuma akwai masarautar Gaya, sai masarautar Bichi, sai kuma babban masarauta mai cike da tarihi, wato ta jihar Kano, inda 'ya'yan marigayi tsohon sarkin Kano Alhaji Ado Bayero suka rabauta da kujeru biyu. Akwai Alhaji Aminu Ado Bayero wanda shine sarkin tsakiya, sarkin Kano, sai kuma Alhaji Nasiru Ado Bayero wanda shine sarkin Bichi. Yanzu dai haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ya aike da takardar gayyata ga dukkan sarakunan domin zuwa halartar.
Rantsuwarsa a ranar Litinin mai zuwa. Don haka muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya sa a fara aiki a sa'a.